إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci na Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a wannan yammaci na Talata, yau 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, kuma muna cikin kissar Annabi Musa alaihi salam tare da Al-Khadir alaihi salam. Kaɗan daga cikin tambayoyi da za mu ansa kafin mu fara karatu. Wannan yana tambaya ne dangane da cewa ya halatta idan mutum ya sanya wa yaransa sunan mahaifansa, ya riƙa kiran yaron da sunansa ko ya sa masa wato wata inkiya. To wani al'ada ce tamu, amma ba wai shari'a ce ta ce haka ba. Ba wai shari'a ce ta ce idan ka kirawo wani mai sunan mahaifinka ba, ko yaronka da ka sa wa sunan mahaifinka ko mahaifiyarka, ka yi rashin ladabi ba. Bal ma za mu ga cewa a shi kansa suna ai ana ambatansa ne saboda tunawa da mai suna, musamman a ce sun rasu, sunan ya kasance yana yawo a harasa a bakunan mutane, wannan zai riƙa tuna maka da shi mai sunan. Sabanin idan aka ɓoye sunan, ba lalle ne ko da yaushe ma aka kira shi ka tuna mai sunan ba na hakika. Inda a ce ɓoye suna shine girmamawa, to da sai mu riƙa ɓoye sunan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da ba za mu riƙa faɗarsa da sunansa ba, za mu riƙa cewa Muhammad Rasulullah ba, da sai dai kawai mu riƙa abin nan. To amma za mu ga cewa muna faɗa sunan sahabbai, muna cewa Sayyidina Abubakar, mu ce Umar, mu ce Uthman, mu ce Nana Aisha, da ita ma uwar mu ce, mahaifiyar mu ce, ko da ba ita haife mu ba, amma uwar mu ne ce, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa azwaju ummahatuhum. To amma muna faɗa sunayen matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba ma jin kuma cewa mun yi rashin ladabi da mun ce Ummu Salama ko mun ce Zainab ko mun ce Ramla ko ɗaya daga cikin matansa sallallahu alaihi wa sallam. Muna faɗar haka ba tare da jin cewa akwai rashin ladabi ba. Haka nan manyan malamanmu mukan faɗi sunansu, ce Malam Abubakar Mahmud Gumi, ba ma jin cewa rashin ladabi muka yi. Ashe ambatan suna ba shi ke nuna rashin ladabi, sai dai al'ada takan gudana wani lokaci. To ba a cewa haramun ce dan kawai an yi wani abu a al'adance, sai idan ya ci karo da wani abu da musulunci ya umarni da shi ko ya hani da shi, to a nan ne ake faɗa da al'ada. Amma ba ta ci karo ba, ba a cewa laifi ne dan ka haifi ɗanka ka sa masa sunan mahaifinka kana kiran shi Abba ko Khalifa ko Walid ko wane ne, ba a cewa ka yi laifi. Amma kuma wani da zai riƙa kiransa da sunan mahaifin nashi, ba a cewa shi ma ya yi laifi. Saboda haka kai al'ada ce ta dabaibaye ka, shi kuma bai ba wannan damar al'ada ta dabaibaye shi haka ba. Wataƙila ko ya tashi a inda al'adar ba ta da wannan tasirin, ba ta da wannan tasirin. Sai kuma ya ce wai ina hukuncin mutumin da ya danganta kan shi da ƙabilar da ba tasa ba. Wannan babu wani abu da mutum ya danganta kanshi zuwa ga wata ƙabila saboda kasancewar ya tashi cikin wannan ƙabilar ko suna da wani tasiri a rayuwarsa. Da yawa daga cikin malamai akan jingina su ƙabilun da ba nasu ba saboda wala'i. Akwai abin da ake kira alwala, akwai alwala bil itq, Ya zama wanda da can bawansu ne sai aka yanta shi, sai a jingina zuwa shi ga wannan kabila. Kamar a ce Sayyidina Umar ko Sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana da bawa, to bawan nan sai ya yanta shi, sai a riƙa kiran bawan nan al'adawi. Banu Adi kabilar Sayyidina Umar ce, kabilar Abdullahi Ibn Umar ce, amma shi wannan da aka yanta shi wannan ba kabilarsa bace, amma kasancewar da ya taba zama ƙarƙashin Sayyidina Umar sai ake jingina shi zuwa ga wannan kabilar. Akwai Zaid ibn Aslam. Zaid ibn Aslam bawa ne ga Abdullahi Ibn Umar. To bayan ya yanta shi sai ake ce masa Zaid ibn Aslam al-Adawi. Al-Adawi. To wannan jingina shi zuwa ga kabilar Sayyidina Umar jinginawa ne na wala'ul itqi. Kamar da Imam al-Bukhari za ka ga a cikin tarihin sa ana ce maka al-Ju'fi. Al-Ju'fi. Al-Ju'fi ɗin nan shi ba daga kabilar Ju'fi ya fito ba, Ju'fiyin ba. Amma kakansa ya musulunta a hannun su wannan kabilar, saboda usul ɗinsa usul ne Farisiya. Wato Imam al-Bukhari asalinsa ba Farisi ne. Kakansa Al-Mughira ya musulunta a gurin waɗannan kabila ta Al-Ju'fiyun. To sai ake jingina shi zuwa ga wannan kabilar, sai a ce da shi Al-Ju'fi, ce Al-Ju'fi maulahum. To ire-iren wannan suna nan da yawa a cikin tarihin malamai na musulunci, musamman malaman hadisi. Saboda haka ba laifi ba ne dan an jingina mutum zuwa ga wata kabila saboda wani dalili ko saboda akwai hilfi, akwai kamar al-Asbahi. Imam Malik ana jingina shi ga kabilar al-Asbahiyin, wannan kuma hilfi ne, wato kamar yarjejeniya ce da kawance da suke da shi tsakanin kabilarsa da wannan kabilar. To sai suka zama kamar kabila ɗaya, kamar a ce Hausa Fulani, saboda yadda suka gauraye suka zama abu ɗaya, auratayya da gurin zamantakewa da al'ada da addini da waye duk aka zama abu ɗaya. To sai sunan sai ya zama kawai Bahaushe zai iya ce shi ba Fulatani, ba Fulatani zai iya ce shi Bahaushe ne. Sai wannan shi kuma da yake tambaya cewa wai ya sayi wani littafi, The Stories of the Prophets na Ibn Kathir, saboda ya ga yana son littafin. To amma wanda ya kawo littafin ba nashi ba ne, na baban shi ne ya sato ya kawo ya sayar masa. Shi kuma ya san daman, ya san littafin ba na shi mai sayarwa ba ne, na babansa ne. Amma duk da haka saboda yana so ya saya, wai to ya sayi kayan sata. To ina ga wannan ansar ai a fili take, ba sai an tabi nan ba, tunda ka ce na babansa ne ya sato, kai kuma ka saya, to bai suna abin da kai kenan, ka sai kayan sata, za ka sai ka mai dame shi. Sai kuma maganar cewa a warware mishi wannan shubuhohin ko shubuhar idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai san gaibu ba, to yaya aka yi ya sanar da cewa a gaba za a yi wata fitina ta rikici tsakanin musulmai biyu, har kuma Alhassan shine zai yi sanadin sasanta waɗannan masu rigingimu? Maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi da irin wannan siga, ba wani ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba face Allah da kansa da kuma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Saboda haka kakkace wani ya ce manzo Allah bai san gaibu ba. Alqur'ani shi ya faɗa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce bai sani ba. Wala aqulu lakum indi khaza'inullah wala a'lamu al-ghaiba. Wannan ba alqur'ani ba ne? Qul la aqulu lakum, kace Allah ya ce wa Annabi kace bazan ce muku ni taskokin Allah suna hannuna ba, wala a'lamu al-ghaiba, ko ban san gaibu ba. Haka nan alqur'ani ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani as-su in ana illa bashirun wa nadhirun liqaumin yu'minun. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce, la amliku li nafsi naf'an wala darran, ban mallaka wa kaina amfani ko cutarwa ba. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, da a ce na san gaibu. Law ana kiranta harfu limtina limtina, tana nuna kore wani abu saboda wani abu da ya koru. Da a ce na san gaibu, kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi fiye da yadda yake. Wa ma massani su, da wani mummuna abu bai same ni ba. Da duk abin da na san za a cutu in an yi shi, ba zan sa a yi shi ba, ba zan bari a yi shi ba. Mun sani cewa a yaƙe-yaƙen Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman aikin Uhudu, an samu matsala. Da a ce ya san gaibu, to da zai magance matsalar tun bata faru ba. A lokacin da suka yi tafiya Ghazwatul Muraisi, a Ghazwatul Bani Mustaliq, dan wuyan na Aisha ya faɗi, ya abin nan ya bace. Aka yi ta nema, aka yi ta nema, garin neman sa har sallah ta abin nan ta nemi ta abin nan saboda an rasa ruwa. Daga baya aka daga abin nan raƙumarta, godiyarta tana tashi sai ga dan wuyan a ƙarƙashinta. Ce to da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam san gaibu, sai ya ce ai ku daga wannan, ai yana nan ƙarshe ƙarshe. Saboda haka Allah ta'ala shi yake sanin, shine mai sanin gaibi mutlaki, sai abin da ya ga dama ya sanar da wanda ya ga dama. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man ijtaba min rasul وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. Ubangiji ta'ala yana zabar cikin manzannin sai sanar da shi wani abu na gaibinsa. Idan ya fito ya zama sananne, shikenan ya fita daga gaibin Ubangiji, kuma ya zama sananne. Ko da kuwa kai a wajenka matsayin gaibi yake, amma a gurin wannan ba shine gaibin da ake magana a kansa ba. Yanzu kaga ashratus sa'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaggaya mana abubuwan da za su faru. Mun sani ko ba mu sani ba? Mun sani. Mun san akwai Dajjal, mun san akwai Ya'juj wa Ma'juj, akwai hudowar rana daga mafadarta, akwai kaza, akwai kaza. Mun san duk ashratus sa'a din da manya da kanana. Annabi duk ya sanar da mu. Shikenan sai mu riƙa tuciyar cewa mu ma mun san gaibi saboda mun san wani abin da bai zo ba nan gaba zai zo. In haka ne, shikenan kowane daga cikin mu nan ma ya san gaibi. To kaga a nan kuma kamar mun karyata fadar Allah da yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Allah ce ka ce la ya'lamu man fis samawati, wanda suke sammai su ne mala'iku, wal ard, da waɗanda suke ƙasa, babu wanda ya san gaibi illa Allah, sai Allah. To in har muka ce mu ma mun san gaibi, to mun karyata Allah kuma. Ya ce ba wanda ya sani, mu ko mun ce mun sani, ko wani ya ce a wani ya sani ba banda Allah. Allah ta'ala ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Mafatihul ghaibi din sunan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana guda biyar, ce mafatihul ghaibi khamsu, ya ce ba wanda ya san su sai shi. To idan kai ka zo ka ce a wani ma ya sani, wani ya sani, wani ya sani, wani ya sani, ka gaskata abin da Allah ya faɗa ko ka ƙaryata? Ka ƙaryata. Ya ce babu wanda ya sani. Faqul innamal ghaibu lillah. Allah ce ka ce innamal ghaibu lillah, kadai sanin gaibi na Allah ne. In wani ya zo ce shi ma ya sani, ko wane wane ma ya sani, a nan an gaskata Allah ko an ƙaryata shi? An ƙaryata shi. Saboda haka a duba hadarin magana, kamar kana fito na fito ne da ayoyin Alkur'ani wanda karara suka bayyana abin. Shi yasa Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, take cewa man haddathaka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'lamu al-ghaiba faqad a'zama al-firyata 'ala Allah. Wanda duk zai baka labarin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, tace to yayi babbar ƙarya ya jingina wa Allah. Nana Aisha ce ta faɗa, ba ni ba, ba wani malamin izala ba ko malamin wahabi. Saboda haka wannan magana ce da haka sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Ya ga wasu 'yan yara suna 'yan waƙe-waƙensu, ta daga cikinsu ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana, sai take cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi, a cikin mu ma muna da annabin da ya san me zai faru gobe. Sai ya daka mata tsawa ya ce da'i hadha wa quli ma taquli, bari wannan magana dai na faɗarta. Sai ya tsawata mata. To kai in ka ƙi yarda ka ci gaba da faɗa, to ka saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya daka ma wani tsawa ya hana shi, kai kana faɗa. Saboda haka ba wai matsala ce ta wane ya faɗa ba, ayoyi ne na Alƙur'ani ƙarara. To amma wani lokaci rashin a dai ƙi karɓi gaskiya sai a ta rigima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu abin da Allah ya sanar da shi, amma kafin Allah ya sanar da shi bai sani. Shi yasa muka ce ba mu yadda da maganar mai Alburda ba da yake cewa wa min ulumika ilman lawhi wal qalam wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilman lawhi wal qalam. Mai Alburda yake cewa yana daga cikin kyautarka, yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana daga cikin kyautarka wani ɓangare na kyautarka duniya da lahira duka. Yace wa min ulumika, yana daga wani ɓangare na ilimin mukanka, ilmun lawhi wal qalam. Kana da ilimin lawhil mahfuz, kana da ilimin alqalamin kudura wanda ya rubuta duk abin da zai kasance da abin da ya kasance da abin da zai kasance har zuwa tashin kiyama. To me ya bar wa Allah kuma? To ba mu yadda da wanda ba, saboda ya ci karo da ayoyin Alqur'ani, ya ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar ko aka sanar da shi, to ya fita daga al-ghaibul mutlaq wanda ake magana akan sa. Al-ghaibu ne nisbi, al-ghaibun nisbi kuma kowannen mu daga cikin nan yana da shi. Don haka ka san abin, na san abin da baka sani ba, ka san abin da ban sani ba. A gurinka wannan abin da baka sani ba na sani gaibi ne kai a gurinka, amma ni ba gaibi ba ne a gurina, ba gaibi ba ne a gurin wanda na sanar da shi. Haka nan abin da ka sani ban sani ba gaibi ne a gurina, amma kai ba gaibi ne a gurinka ba. To irin wannan ba shi ake magana ba, wannan kowa ma yana tattare da wannan. Annabi Isa alaihi salam yana cewa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, zan riƙa ba ku labarin abin da kuka ci da abin da kuka aje a gidanku, a gidaddajinku. Annabi Isa alaihi salam in ka zo ya san me ka ci a lokacin da ka fito da gida, ya san ko me ka bari ka aje in ka koma ka ci. Ba za ka ci Annabi Isa ya san gaibu ba. A gurin wanda bai sani ba shi gaibi ne, amma a gurin ka kai ka san me ka ajiye, ka san me ka ci, ai ba gaibu ba ne. Saboda haka shi a gurinsa ya san abin da wani bai sani ba. Wannan shi ne ake kira alghaibun nisbi, wanda shi ko ba a kansa ake ta magana ba. Wannan kowa yana da gwargwadon nashi. Malaminka ya san abin da baka sani ba na ilimi, saboda haka akwai wani abu na gaibi nisbi dangane da kai abin da ma za ba anka. To wannan da shi ake magana, kowa ma sai a ce ya san gaibi, kowa ma sai a ce ya san gaibi, wanda kuma ba shine Allah ta'ala yake korewa ba. Ina ga mubarar tambayoyin nan haka ne. A karanta ayar ƙarshe, ayar ƙarshe da muka karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
To wannan ita ce a ƙarshen aya da Ta zo da kissar ko ayoyin da suka zo da kissar Khadir alayhi salam tare da Annabi Musa alayhi salam, da muka ce wannan kissa a ƙarshenta akwai abin da za mu yi ta'aliki a kansa wanda ya shafi a wasu abubuwa da ake fakewa da ita wannan kissa ɗin har a gina wasu miyagun aƙidu waɗanda suke cutar da imanin mutum. Dole ne mu yi magana a kansu saboda tasirin da suke da shi a cikin rayuwarmu. Na san da yawa wasu sun sha jin ana cewa da wasu 'yan haƙiƙa, 'yan haƙiƙa. To 'yan haƙiƙa ɗin nan alal haƙiƙa ba wai yanzu suka bayyana ba, abu ne sun jima a tarihi, kuma abinda suke faɗa ɗin wasu daga cikin waɗanda ake jingina su da ilimin addinin musulunci, wasu ma ana jingina su da walittaka, su suka rubuta abubuwa. Illa iyaka dai su waɗannan 'yan hakika sun yi tsaurin ido ne wajen su fito ƙarar suna faɗar abin da ba a san ana faɗa, amma ba wai ba su gan shi ba a rubuce, a'a, yana na an rubuta musu kuma haka yake, abubuwan da suke faɗa ɗin haka ne. Waɗanda ma za ka ga cewa wasu suna faɗa da su ba wai suna faɗa da su ba ne a kan wato gurɓacewar aƙidar, a'a, suna faɗa da su ne akan cewa sun keta doka ta cewa wanda yake da wannan ilimi na haƙiƙa ya riƙa ɓoye shi, kada ya riƙa bayyana shi a gaban mahajubai. Wai duk wani mumini wanda ya yarda da zahirin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya akan doron shari'a, sukan ce da shi mahajubi ne, wato shi an tsare shi baya hango haƙiƙa. To wai wanda ya kai ga hango haƙiƙa ya kamata ya batta sirri ce tsakanin shi da kansa da sai kuma waɗanda suke wato masu matsayi irin nashi, kai ya riƙa baza wannan yana fasa wannan asiri. To ala haƙiƙa wannan aƙida masu ita sun fake ƙarƙashin kasa addini gida biyu, cewa akwai shari'a, akwai ilmu shari'ati, akwai ilmul haqiqati, ko kuma su ce akwai ilmu zahiri, akwai ilmul batini, akwai ilmu zahir, akwai ilmul batin. Suka ce ilmu zahir shine ilimin shari'a din, shine abinda muke karantawa na hukunce-hukunce a Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sauran annabawa suka yi bayanin su, sahabbai suka yi bayani, malamai suka yi bayani, aka rubuta mana a littattafai muke karantawa. Mun san hukuncin sallah, azumi, zakka, hajji ƙarƙashin abin da muke karantawa a littattafanmu na fiqhu waɗanda aka ɗebo hukunce-hukuncensu daga Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wannan shine ilmu shari'ati ko ilmu zahiri. Waɗannan fuqaha su suka san shi, shi suka sani kuma shi suke yayatawa. Shi kuma ilmul batini shine ilimin da yake ɓoye wanda shi waɗannan ba su suke bayaninsa ba, shi kuma ba wanda ya san shi sai 'yan tsirari, sai 'yan tsirari wasu waliyai 'yan kaɗan su suka san shi, kuma su waɗannan waliyan su za su iya maka bayaninsa. Duk wani wanda zai maka bayaninsa to bai san shi ba. Suka ce wannan shi kuma ilmul batin din yana saba wa ilmul zahiri. Ilmul batin suka ce yana saba wa ilmul zahir, saboda haka za kai a ilminka na zahiri za ka iya ganin abu haramun ne, amma shi mai ilmul batin zai ga halal ne. Za ka iya ganin abu a iliminka wajibi ne, amma shi a gurinsa haramun ne. Saboda haka duk abin da za ka iya gani a iliminka na shari'a ko iliminka na zahiri, shi zai iya ganin akasinsa. Suka ce to wannan shi ne abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Khadir alaihissalam. Shi Annabi Musa alaihissalam yana ɗauke da ilimin shari'ati ne, ilimin zahiri. Shi kuma Khadir yana da ilmul batini, yana da ilmul haqiqati. To sai kasance yana yin wasu abubuwa bisa doron iliminsa na baɗi, Shi kuma Annabi Musa tunda ba shi da ilmul batin, ilmul zahir yake da shi, sai yake ganin ya ci karo da shari'a, sai yake masa inkari. Ya ce to a nan ne ake samun rashin fahimtar juna tsakanin waɗanda suke da ilmin zahiri, waɗanda suka ce sai kitabu wa sunna, da kuma waɗanda suke da ilmul baɗini suka ce za a haɗa da tasawuf. Haka su za su iya yin wani abu wanda a zahiri kai za ka ga ba daidai ba ne, suka ce kuma kana da gaskiya ka ce ba daidai ba ne, saboda haka iliminka ya nuna maka. Amma cewar faɗarka ba daidai ba ne, wannan ba shi ke nuna abin ba daidai ba ne, saboda ba ka da ilmul baɗini shi yasa ka gane ba daidai ba ne, saboda ba ka da ilmul haƙiƙati shi yasa kake fahimtar abin ba daidai ba ne. Don haka kaga ashe shi ilmul haƙiƙati ko kuma ilmul batin wani ilimi ne wanda yake buɗe wa mai shi ƙofa ya riƙa watsi da hukunce-hukuncen shari'a yadda ya ga dama. Duk abin da ya ga dama ya yi, in an taɓa shi ya ce yana da ilmul batin ne ko ilmul haƙiƙati shi yake kai shari'a ta kake kansa, shi yasa kake ganin abin da yake yi ba daidai ba ne. Suna cewa shi shari'a ita ce asali, shi kuma ilmul batin shine far'u, shine reshe. Akwai maganar da Ibrahimu Dasuki kamar yadda yake cikin tabaqat. A yi haƙuri, za mu karanta waɗannan abubuwa saboda gabar su aka zo. Ba za mu ɗauko bayanin ba sai an zo gaban bayanin ta kama, to kuma in an zo ba za mu wuce ba. Saboda haka ai haƙuri, ko da darasi ɗaya, biyu, uku ma za mu yi a kai, kada a damu, saboda in muka wuce kissar kuma shikenan za mu shiga wata kissar ce, za mu shiga kissar Zulƙarnaini. Can ma kuma za mu ci karo da wasu wanda su ma suna buƙatar a yi musu irin wannan dajiya. Saboda haka za mu yi bayanin abin da yake akwai dangane da wannan gabar, saboda mu warware irin mugun kullin da aka yi ƙarƙashin wannan kissa ta Annabi Musa da Annabi Al-Khadir alayhi salam. A cikin Tabaqatul Kubra na Ash-Sha'rani, juz'i na 1, shafi na 141, ya kawo maganar Ibrahim Dasuki inda yake cewa ash-shari'atu aslun wal haqiqatu far'un. Shari'a ita ce asali, haƙiƙa kuma ita ce reshe. Fa shari'atu jami'atu li kulli ilmin mashru'. Ce shari'a ta tattare dukkan wani abin da yake ilimin da yake an shar'anta shi. Wal haqiqatu jami'atu li kulli ilmin khafi. Ita kuma haƙiƙa ta ƙunshi dukkan wani ilimi a ɓoye. To kaga a gurin su a nan ita haƙiƙa daban take, kuma ilimin da suke cikinta a ɓoye suke, ba kowa ya san su ba. Shi yasa za mu fahimci cewa yadda wasu suke ƙoƙarin su ce ai ilmul batini ana nufin gyara zuciya da tsarkake ta da tsaftace ta daga hassada da kullata da yi dan wani Allah, za mu fahimci cewa ba haka ba ne. Tunda in haka ne, ai ikhlasi ba far'i ba ne, baka cewa ikhlasi far'i. Ikhlasi shine asas ma na dukkan wani aiki. Amma kaga a nan cewa suka yi ilmul haqiqati far'un ne, kaga ya nuna ba shine ikhlasi ba. Don haka wanda zai ƙoƙarin yi musu tawili da cewa ikhlasi suke nufi, sai ya fahimci haka ba ikhlasi suke nufi. In ikhlasi ne, ba za su kira shi far'i ba. Sannan shi wannan da su Ibrahim Dasuki, kamar yadda shi wannan ya kuma kawowa shi a Sha'rani a cikin Tabaqatul Kubra, Tabaqatul Awliya, juz'i na 1, shafi na 150, yake cewa Ahlus shari'ati, wannan abin da zan karanta shi zai sa ka fahimci cewa ilimin shari'a daban, ilimin hakika daban, suna kuma cin karo. Yace Ahlus shari'ati yubtiluna as-salata bil lahn al-fahish. Masu shari'a, in masu bin shari'a shine wanda suke bin hukunce hukunce na fiqhu. Idan mutum yana karatun Alqur'ani yayi mummunan kuskure, musamman a karatun Fatiha, ya karanta Alqur'ani ya bashi wata ma'ana daban, to suka ce sallar mutum ta ɓaci. Yace wa ahlul haqiqati yubtiluna as-salata bil khuluqil fahish. Amma su ahlul haqiqati su kuma suna ɓata sallah da yayin da aka yi mutum yake ɗauke da mummunan ta'ada. Fa idza kana batinuhu hiqdan aw hasadan aw su'a dhannin bi ahadin aw mahabbatin lid dunya fa salatuhu batila. Su masu ilimin haƙiƙa suna cewa idan mutum a zuciyarsa akwai kullata ga wani, ko akwai hassada ga wani, ko akwai mummunan zato ga wani, ko akwai son duniya a cikin zuciyarsa, to sallar sama in yayi bata yi ba. Wannan shari'a ce? Yayi daidai da shari'a?
Mun dai san mu salatin salati a shari'a ba wannan, ba a cewa mai hasada sallar shi bata yi ba. Hasadarsa tana nan a matsayin laifi da Allah zai kama shi akan in bai tuba ba. Sallarsa kuma tana nan a matsayin sallah, ba a bata masa sallah saboda shi mai hasada ne, ko mutum dan yana son duniya, dan mutum yana son duniya shikenan sai sallarsa ta ɓaci. To ya za a yi mu gane cewa, ya za a yi wani abubuwa ne a zukata, ya za a yi mu gane cewa wannan sallar shi ta yi, wannan sallar shi ta ɓaci, tunda wani abu ne a zuciya. Sai dai in za mu riƙa munana wa mutane zato, wanda shi ma kuma yana daga cikin ma abubuwan da suke ɓata sallah a gurinsu. To kaga wannan yake nuna maka cewa a ita haƙiƙa a gurinsu tana yin hannun riga da shari'a, abinda shari'a ta ce daban, abinda kuma suke kira haƙiƙa shi kuma ya faɗa daban. Wani lokaci sukan kirawo wato karɓar abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sukan kira shi da haƙiƙa. Mun sani cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Ubangijinsa, duk wani abin da ake ruwaitowa daga wajensa ana ruwaito shi ta hanyar isnadi ne. Haka almajiran sahabbai suka yi karatu gurin sahabbai, su kansu sahabbai suka yi karatu gurin ƴan uwansu sahabbai idan akan abin da basu ji su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba. Duk wani hadisin da Sayyidina Abubakar bai ji shi ba, to yana tambayar wani sahabi ne ya gaya masa. Duk wani hadisin da Sayyidina Umar bai san shi ba, yana tambayar sahabin da ya sani ne ya gaya masa. Idan muka duba littafin Raf'ul Malam an A'immatil A'lam na Ibn Taymiyyah, za mu ga misalai irin wannan da yawa. Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya nemi ilimin wani abin da bai sani ba, Sayyidina Umar ya nemi ilimin wani abin da bai sani ba daga wajen waɗanda suka sani cikin sahabbai. Amma ba mu ji cewa kai tsaye ya ce shi zai tuntuɓi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam bayan ya koma ga Allah. Ba mu taɓa ganin wannan a cikin wani hadisi, wata ruwaya sahihiya ba. Haka nan tabi'ai da suka zo, almajiran sahabbai, duk abin da suka karanta na ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari sun karance shi ta hanyar sahabbai. Ba wani tabi'i da ya bushi iska ya ce shi ba ruwan shi da sauran sahabban nan, kawai kai tsaye zai riƙa karbuwa daga manzon Allah. Akwai shi? Babu shi. Su Sa'id ibn al-Musayyib, su Ata ibn Abi Rabah, su Al-Hasan al-Basri, su Muhammad ibn Sirin, manyan manyan sahabbai da tabi'an da ba su karatu Urwa ibn Zubair, sun yi karatu gurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manyan su da ƙananan su. Amma ba mu taɓa jin wani yana cewa shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yake karɓa ba. To amma su masu da'awar ilmul haqiqati sukan ce mutum na iya karɓa kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma yana daga cikin shi ɓangaren ilmul haqiqati din. Idan muka duba littafin Ar-Rimah na Umar Futi, yana jikin, ya buga shi tare da Jawahirul Ma'ani. Idan muka duba a ciki, a juz'i na 2 shafi na 166 zuwa 174, akwai inda ya yi bayanin karanta Fatiha a cikin karanta abin nan, karanta bismillah a cikin Fatiha a sallah. Shin za a karanta bismillah ko ba za a karanta ba? Ya kawo dalilai, ya kawo, ya rubuta wajen shafi 8, ya kawo hujjoji na dalilai na fiqhu, wato irin wanda malaman fiqhu suke hujja da shi, a ce manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce, a ce wani ya ce, cikin a faɗi kiyasi da sauran dai hanyoyin da aka san ana hujja da su a fiqhu, duk ya kawo su wajen shafi 8. Sai ya ce nan abin da zan karanta akwai shari'a a gurin su, akwai kuma hakika ita hakika da take, za kuma ku ji da shi hakika a gurin. Sai ya ce wa amma fa huwa mu'tamaduna ala qira'ati al-basmalati awwal al-fatiha fi salati min jihati al-shari'a. Su ne madogaranmu akan karatun bismillah a farkon Fatiha. Amma mu'tamaduna ala qira'atiha awwal al-Fatiha fi salati min jihati al-haqiqati. Ce to amma madogaranmu kuma wajen a karanta bismillah a farkon Fatiha a cikin sallah ta ɓangaren haƙiƙa, kaga akwai shari'a ya faɗe ta, in kuma da hadisai da ya ta kawo irin wanda muka saba hujja da su. To sai ce amma hujjar mu kuma ta ɓangaren haƙiƙa, ya ce faqad amarani sayyidi Muhammadul Gali, ya ce shugabana Muhammadul Gali ya umarce ni. Shi wannan Muhammadul Gali ɗaya ne daga cikin muridan Shehu Tijjani. Ya ce ya umarce ni da in karanta wato bismillah a farkon sallah, abin a farkon Fatiha a sallah. Wa adhina li fi zalika, Wa fi ita'iha, ya min izini ya ce ni ma zan iya ba ma wani. Bayan wancan hadisan ai kaga ba sai kuma wani ya baka ba. Ya ce ya mai izini kuma ya ce zai ba shi ma ya riƙa ba ma wasu. Sai ya ce wa huwa an sayyidina Ahmad ibn Muhammad Tijjani, ya ce shi daga nan ya karɓo shi kuma. Wa huwa qad amarahu bidhalika wa adhina lahu fihi sayyidul wujudi, shi kuma wanda ya umarce shi ya bashi izinin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan kai tsaye babu wani isnadi, kawai kai tsaye daga wanda ya rayu a ƙarni na 11 zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa adhina lahu fihi, manzon Allah shi ya masa izini, wa adhina lahu sayyidul wujudi wa alamu shuhudi sayyiduna wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe akwai ilmin shari'ati, akwai ilmin haqiqati. Daga cikin abin da suke kira ilmin haqiqati shine kai tsaye ka ce manzon Allah ya gaya maka, ba tare da ka faɗi isnadi ba, ka ce kun haɗu da manzon Allah ya gaya maka ko ya baka izini. To kaga wanda ya buɗe ƙofar kawai kowa ya ga dama ya shaki iska ya kawo wata bid'a ya ce ai ya gamu da manzon Allah ne ya gaya masa. Akwai Abdullahi al-Mashri. Abdullahi al-Mashri shine wanda yayi wa Dr. Dair Mai Gari. Dr. Dair Mai Gari, Allah ya ji kansa, ɗaya daga cikin malamai mu ne na Bayero. Ya yi littafi akan Sheikh Ibrahim Inyas, sai ya masa raddi shi wannan Abdullahi al-Mashri, inzarun wa ifada ila bayi dinihi bi shahada. To a ciki sai yake cewa wa qad yunkiru ba'd al-ulama'i imkan al-akhdh an Allah ba'd al-anbiya'i. Kaga abin ya wuce ma maganar a karɓa daga manzon Allah kai tsaye, har ma daga Allah. Yace wasu malamai ba za su yarda cewa za a iya karbowa daga Allah kai tsaye ba bayan annabawa, wato baya ga annabawa ba kuma wanda zai iya karɓar sako kai tsaye daga Allah. Wasu suna kin yarda da haka. Yace wal hujjatu alaihim in khalafu al-awliya, tunda sun saba waliyai hujja ta hau kansu. Wato tunda maganar waliyai ce haka cewa kawai zaka iya karbowa daga Allah, haddathani qalbi ar-rabbi, suka ce tunda waliyai su suka faɗa haka kuka saba musu to hujja ta hau kanku. Wani wali ne zai faɗi maganar da ta saba manzo Allah ka saurare shi? Wannan ba waliyin Allah ba ne. Waliyin Allah shine wanda yake tafiya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummarsa akai. Duk wanda ya sauka daga kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai zama waliyin Allah ba, sai dai ya zama waliyin shaytan. To kaga wannan shi zai nuna maka hadarin wato ita wannan aqida ta bambance addini, cewa akwai haƙiƙa akwai shari'a, ilimi akwai haƙiƙa akwai shari'a, ko akwai ilmu zahiri akwai ilmul batini. In ka ce ilmu zahiri ilmul batini ana nufin ilimin da ya shafi gyaran zukata, wannan dama ba shi ake magana a kansa ba, wannan duk mun yarda ikhlasi, tsoron Allah, gaskiya da sauransu. To amma in ka karanta maganganun su zaka fahimci cewa ba wannan ake nufi ba, su suke nufi. Tunda inda wannan ne ba abin da zai sa a yi rikici, ba abin da zai sa wani ya fito ya inkari dan ka ce ilimin gyara zukata da taskiya, kamar yadda wasu ƙwarin su ce ai abin da aka gina abin a kansa shine gyara zuciya. Gyara zuciya wannan abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Alqur'ani cike yake da wannan, hadisan manzo Allah cike suke da abubuwan da za su gyara mana zuciya, ko babu? Akwai. Saboda haka kaga ashe wannan ba shi ne abin saɓani ba. Amma yanzu wannan abubuwan da ake karantawa da nake karanta maka, ana kuma ce maka shine hakika, shine ilmul batini, waye zai yarda da wannan? Duk mutumin da ya yarda da cewa zai tafi akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba da zai yi amince da wannan, dole yayi bayani. To kasancewar abin yana da hadari, dole a yi bayani, domin ta haka ake batar da yara, ta haka ake batar da mata da samari. Wasu saboda kishin addini da san addini, in aka zo musu da waɗannan abubuwa shikenan a dukunkune sai a cusa musu shi. Sheikh Muhammadu Maghribi Ash-Shazali shi ma ɗaya ne daga cikin malaman ɗariƙar Shazaliya, wanda yana daga cikin waɗanda suke da magana akan wahdatul wujud. Yana da maganganu akan wahdatul wujud, cewa komai ka gani Allah ne, kowa ma Allah ne. Yana cewa kafa bi ilmul qaumi qawlu Musa alayhi salam alayhi salatu wassalam lil Khadri alayhi salam, hal attabi'uka ala an tu'allimani bima ullimta rushda, wa hadha a'zamu dalilin ala wujubi talabi ilmi al-haqiqati kama yajibu talabu ilmi shari'ati. Kaga ya kullo ta kissar Khadr alayhi salam da ita zai yi hujja akan karkasa ilimin shari'a, karkasa ilimin addini, akwai cewa akwai na shari'a, akwai kuma akwai na hakika.
Yace ya isa alfahari ga ilimin su waɗannan mutane, yana nufin masu bin tafarkin sufanci. Yace ya isa abin alfahari bisa ilimin nan nasu fadar Annabi Musa alayhi salam lil Khadir. Annabi Musa alayhi salam ya ce wa Khadir: hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda? Shin in bi ka ka sanar da ni abin daga abin da aka sanar da kai na shari'a? Yace wa hadha a'zamu dalilin ala wujubi talabi ilmi al-haqiqati. Yace wannan shine mafi girman dalilin da yake nuna wajibcin a tashi a nemi ilimin haqiqati, kama yajibu talabu ilmin shari'ati, kamar yadda yake wajibi a tashi a nemi ilimin shari'a. Wato duk zamanin da muke yi mun bar wani abu na wajibi mun ƙin shi, shine mun ki tashi mu nemi ilimin haqiqati, sai ilimin shari'ati kawai muka sa a gaba, tare da cewa wai ga Annabi Musa alaihi salam ya je neman ilimin haqiqati gurin Khadir, wanda za mu ji gaba cewa abinda Khadir yayi daidai yake da shari'a, kai ba shari'ar Annabi Musa ba, ko mu shari'ar mu nan daidai yake da ita, ba ta saba ba. Za mu yi wannan bayanin nan gaba. To kana iya ka tambaye shi, shi mai cewa wajibi a nemi ilimin haqiqati kamar yadda ake neman ilimin shari'ati, yaya za mu yi mu nemi ilimin haqiqati? In wani mu yana son ya shi ba ya zama ilimin haqiqati gare shi, me zai yi? To shine nan yake baka ansa. A Sha'rani, Abdulwahab Sha'rani yake ba da ansa a cikin wani littafin sa Al-Mizanul Kubra. Ku saurara ku ji ansar, ku ji za ku iya neman wannan ilimi. Yace inni akhadhtu kayfiyata as-suluki awwalan an al-Khadr alayhi salam ilman wa imanan wa tasliman. Yace farko na koyi kaifiyar shi wannan suluki, wato wannan hanyar da yake bi ta abin da yake hanyar shi da yake bi. Yace da farko ya karance ta ne daga Khadir alayhi salam, wato sun haɗu da Khadir, ya karanta a wajensa, shi ya bashi ilimin, ya samu imani, ya miƙa wuya. Thumma inni akhadtu fi suluki ala yadi sayyidi Ali al-Khawwas hina tala'tu ala ayni shari'ati dhawqan wa kashfan wa yaqinan. Yace kuma sannan wannan suluk din ya karɓe shi ne daga hannun shugabansa Ali al-Khawwas lokacin da yayi tsinkaye ga ainihin abin da shari'a ta kunsa na zauki da kashfi da yaqini. Yace la ashukku fihi, bana shakka a ciki. Fajahattu nafsi kaza wa kaza sana. Yace yayi matuƙar wato iya ƙoƙarin sa shekara da shekaru. Waja'altu li hablan fi saqafi khalwati adauhu fi unuqi. Yace igiya na sa a inda nake khalwa, wato nake keɓanta domin wurdaina. Yace sai ya daure igiya a jikin wato rufin ɗakin. Yace wa adauhu fi unuqi, sai in jawo igiyar in sa a wuyana kamar mai rataye kansa, hatta la ad'a jambi ala al-ardi, dan kada in kwanta in yi bacci. Saboda haka ko da yaushe igiyar na wuyana, kaga ba damar in kwanta in yi bacci, dole haka zan yi ta zama in yi ta zikiri ina wuridi. Wa balagtu fi tawarru'i, kuma na kai matuƙa wajen tsantseni, hatta kuntu asuffu turab, har ya kai wato ƙasa rairayi nake jiƙawa in sha. Idza lam ajid ta'aman yaliqu bi maqami, idan na rasa abincin da ya dace da matsayina, alladhi ana alaihi fi wara'i, matsayin da nake kansa na tsantseni. Saboda haka in ya ga duk abincin gari ya ga haramun ne, shi ba zai iya cin kowane abinci ba na gari da sauran musulmi suke ci, don haramun ne, ya rasa inda zai samu abincin halal, sai ya jika rairayi ya sha. Wa kuntu ajidu litturabi dasaman ka dasamin lahami. Yace kuma in ina cin wannan ƙasar sai in riƙa jin tana wato maiko kamar maikon nama. Wannan karamarsa ce kenan. Aw samni aw laban, ko mai ko kuma ainihin nono. Yace wa kadhalika kuntu la amurru fi dhilli imarati ahad alwulati. Haka nan yazan in na zo wucewa hanya akwai wani babban mai, akwai wani mai shugabanci, wani wanda yake riƙe da mukami, to bana yadda in wuce ta inuwar gidansa, wato ko inuwar gidansa ba zai shiga ya je ya shiga inuwar haramun. Saboda haka in ya san wannan yana da wani matsayi, yana riƙe da wani mukami, to in ya zo ya ga inuwar gidansa ce sai ya zagaye ta. Wa kuntu la akulu min shay'in illa ba'da taftishin fihi ghayat at-taftish. Wannan fa duk dan ya kai ga samu ilimin haqiqati ne. Saboda haka ga hanyar da zaka baka samu ilimin haqiqati.
Yace baya cin komai sai yayi matuƙar bincike gaya, wala aktafi fihi bi rukhsati shar'i. Yace baya haƙuri da saukin da shari'a za ta yi. Wa ana ala zalika bihamdillahi ila al'an. Yace akan haka yake har zuwa yanzu. Dan shari'a ta masa sauƙi ya ci abu kaza baya yadda ya ci, kaga shi ba ruwan shi da ita. Walakin ma ikhtilaf al-mashhadi fa inni kuntu fi ma madha anzuru ila al-yad al-malikati lahu. Yace a yanzu ma akan wannan hanyar yake, ya ce amma da bambanci, ma'ana yanzu yafi nukuwa sosai. Yace da can in zai bambance halal da haram yana duban wane ne zai bashi abin, ta hannun wa zai fito, to sai ya gane in ya fito ta hannun wani haramun ne, in kuma ta hannun wani ne halal ne. To ya ce da haka yake, amma yanzu ba haka ba ne. Ta yaya yanzu yake ganewa? Yace wal an anzuru ila launihi aw ta'amihi fa udriku lil halal ra'ihatan tayyiba wa lil haram ra'ihatan khabitha. Yace yanzu kawai launin sa da dandanan sa kawai nake dubawa. Idan na duba launin abincin da ɗanɗanansa da ƙanshin da yake, sai in gane cewa halal ne abincin nan ko haramun ne. Saboda shi na halal zan ji yana ƙanshi, shi kuma na haram zan ji yana wari. Walishubuhati ra'ihatun duna al-harami fil khubthi. In kuma shubuha ce zan ji tana wari, amma warinta bai kai na haram ba. Fa atruku zalika inda hadhihi al-alamat. Da na ji wannan alama zan gane wannan abincin haram ne, sai in bar shi, ko shubha ce sai in ƙyale ta, in kuma halal ne sai in ci. Fa agnani zalika an an-nazari ila sahibi al-yadi wa lam awwal alayhi. Daga nan na wadatu, bana buƙatar sai na kalle ka kai da ka kawo abincin, kai waye. Saboda ka bana dogaro wannan duk salaha ka, ko kai liman ne ko kai waye, abincin kawai zan duba. Kuma mutum ko barawo ne in ya ka abinci yana kanshi, na san wannan abincin halal ne sai in ci. In kuma limami ne ya kashi na ji warinsa, sai in bar masa kayansa. To kaga in ka kai ga wannan mataki, me zaka karanta kuma na hadisi da alqur'ani? Tunda kawai kana da alamomin da kai kake gane halal da haram, ba ruwanka da littafan shari'a. An fahimci ina ake so a kai ga gare shi. So ana so a kai ga cewa in ka taka wannan matakin ka fi ƙarfin kai ka tsaya. Wannan abubuwan da kake karanta a littattafan risala waye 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 duk zato kake yi, don haka suke kiran abu. Sun ce abin da ake malaman fiqh suka rubuta zato ne, abin da so suke kai shine yaqini. Saboda haka kaga da zarar aka gaya maka wannan, to shikenan ka yadda da wannan, kuma ka yadda ka taka wannan mataki, to shikenan ba ruwanka da zuwa wani karatu. Don abin da ake yi kai naka addinin daban, amma kuma kana fakewa kan cewa kai kake kan musulunci. An tambayi Sha'arani, ya tambayi shehinsa Al-Khawwas game da fadar Shazali da yake cewa man lam yataghalghal fi ulumil qaumi mata musiran ala al-kaba'iri wa huwa la yash'uru. Yace wanda duk bai nutsu ba a cikin ilimin waɗannan mutane, wato irin wannan ilimin na hakika, duk wanda bai nutse a cikinsa ba, to zai mutu yana aikata kabira, ko ya sani ko bai sani ba. Sai ya tambaye shi game da wannan, me yasa ya ce ilimin su waɗannan bai ce ilimin shari'a ba? Sai ya bashi ansa, ya ce na farko li'adami itina'i ulama shari'a bil adab al batiniyya, ce saboda su malaman shari'a ba su damu da ladubba na baɗini ba, don haka ba za a kawo ilimin su a nan ba. Na biyu kuma ya ce kaunuhum fi ilmihim ya'tamiduna ala dhanni la ala al-yaqin, kasance wasu su a ilimin su suna dogaro ne da zato ba bisa yaqini ba, ba akan yaqini suke ba. To kaga wannan yayi kama da abin da Ibnu Zaifallah ya kawo shi daga a tarjamar malaminsa ko ɗaya daga cikin waliyansa Muhammad ibn Rafi, cewa ya kai ziyara gurin wani malami, malamin fiqihu, ana kiran shi Abdul Hadi. Sai malamin fiqihun ya bashi abinci, sai ya ce ba zai ci ba. Ya ce da shi ai wannan dukiyar ta haramun ce. Ya ce ya ƙulu faka shafna an haƙiƙati, ya ce da muka yi bincike kuwa don mu gano haƙiƙanin wannan abu da ya faɗa, fawajadna anna ihdal baghaya atat bihi, sai muka gane wata karuwa ce ta kai abincin. Amma shi duk da baya gurin aka yi, yana ganin abincin kawai daga ƙanshinsa ya gano cewa wannan abincin na karuwa ne. To kaga wannan hanya ce ta su rushe shari'a gaba ɗaya, kuma akan ta ne suke tafiya. Duk abin da kaji ana taɓargazar da ana yi da wannan, to ƙarƙashin irin waɗannan maganganu ne wanda suna nan da yawa. Waɗannan 'yan misalai ne kawai na ɗan ciro mana saboda zan shimfiɗa akan abin da za mu faɗa. Shi yasa waɗanda suke da'awar ilmul haƙiƙati Ko cewa su 'yan hakika ne, a daina ganin kamar wani abu ne su suka shirya wa kansu. A'a, ya kamata a fito a gaya mutane cewa a rubuce suka gani, kuma waɗannan da suka rubuta waɗannan abubuwan ya kamata a fito a yaƙi aƙidunsu. Wanda wannan rufa-rufar ita ce muke cewa dole a kware ta, dole a fito a bayyana. Ban sani ba kunan akwai 'yan hakika, mu dai akwai su. To waɗannan maganganun a kansu suke gina duk abin da suke ginawa. Matsaloli guda biyu dole ka warware su dangane da wannan kissa, wanda suke dogaro da ita akan cewa iliminsu da suke tinkaho yana komawa zuwa ga Khadir. Wala Allah farkon wanda ya fara jingina ilimin waɗannan mutane da abin da suke yadawa na aƙida zuwa ga Al-Khadir alayhi salam, farkon wanda ya wannan watakila shine Al-Hakim at-Tirmidhi, wani wanda ya rubuta littafin Khatmul Wilaya, cewa walittaka ita ma akwai khatimul awliya kamar yadda ake da khatimun nabiyina. Saboda haka ana cika she wilaya al-khassa, wilaya al'amma ita ce take nan a buɗe, kai ma zaka yi zama wali, amma wannan ba ƙofar walittaka ta musamman ba. Akwai waliyai in ajin tubarkalla, to su wannan su ma suna da khatamul awliya, khatamul awliya kamar yadda annabi yake khatamun nabiyina, to su kuma khatamul awliya ne, da kansu babu kuma wani wali da zai shiga wannan ƙofa. To shi ya rubuta wani littafi akan wannan. To a cikin littafin ya faɗi cewa shi Khadir tun farkon halitta yayin da ya dubi sha'anin sufaye sai ya buƙaci Allah ta'ala ya yi masa tsawon rai har ya samu haɗuwa da su. Sai aka ba shi doguwar rayuwa wanda har ya haɗu da su, ya cakuɗu da su, ya gaure da su, to a wajensa suka samu ilimin da suka samu. Ya ce Khadir ɗin nan tun zamanin Annabi Ibrahim a.s. yake, kuma yana daga cikin manya-manyan kwamandojin sojojin Zulkarnaini, kisa da za mu karanta nan gaba. Kuma shi Zulkarnaini wai ya fita yawon da ya fita duniya, ya fita neman ainul hayati ne, wani marmaro na ruwa wanda in an sha shi shikenan ba a mutuwa. To da ya fita yana ta nema, shi Khadir yana cikin sojojinsa, cikin kwamandojinsa. Da aka yi aka je aka yi sansani a wani guri inda ruwan yake, shi bai san ruwan yana nan ba, shi Zulkarnaini. Shi kuma Khadir ya zagaya ya shiga cikin itatuwa sai ya ga ruwan sai ya sha. Saboda haka shi sai ya samu ya sha, shi kuma wanda ya fita neman bai samu ba. Shi yasa Zulkarnaini ya mutu, shi kuma yake nan har yanzu yana yawo, yana gamuwa da waɗannan mutane, yana ba su laƙinnai, yana ba su wurdai, yana ba su abubuwa irin wannan. Shi yasa da wuya ka ga wani wanda ya burin kasa cikin harkar tasawuf
bai ce maka ya haɗu da Khadir ba, da babban su da ƙarami, inda ya cika, sai dai inda man can a baki baki yake, ko kawai dai yana dan goyen baya ne. Ka san muna da su, su suka fi yawa ma, akwai yan goyen baya. To yan goyen baya su ba matsalar su kawai ba su sani ba ne, in aka sanar da su da wuri ba duk su ne duk nan ai duk yawanci yan goyen baya ne duk suka da muke ta tafiya da su aka tuba. Shi wanda ya nutsa cikin abin, wanda ya ƙi yarda a fito a yi bayanin, shi ake magana. To akwai ƙadiyya guda biyu wanda dole a tattauna ta.
Ƙadiyya ta farko, shin Alkhadir ɗin nan annabi ne ko waliyi ne? Wasu da yawa musamman waɗanda suke bin tafarkin tasawuf suna cewa Alkhadir waliyi ne, da su da wasu ba wanda ba su ba, akwai wanda suke ganin waliyi ne. Abu Ali ibn Abi Musa al-Hanbali yana daga cikin masu cewa waliyi ne. Abubakar al-Anbari, Abu al-Qasim al-Qushairi, duk suna ganin cewa yana daga cikin waliyi ne ba annabi ba ne. Ibn Arabi at-Ta'i, Ibn Arabi al-Makki, Futuhat al-Makkiyya, yana cewa al-khilafu fihi inda ahli adh-dhahiri, masu bin ilimin zahiri suke da saɓani game da Khadir, wali ne ko ba wali ba ne. Yace masu bin ilimin zahiri suke saɓani, wali ne ko ba wali ba ne. Fa innahu indana maqtu'un min al-awliya ila min an-nabiyina, amma mu a wajen mu babu ko shakka cewa yana cikin annaba, yana cikin waliyai, baya cikin annabawa. Za mu ji me yasa suke ta ƙoƙarin sai sun ce wali ne ba annabi ba ne. Saboda annabi yanzu ya zo gurin sa neman ilimi, kenan in ba annabi ba ne waliyi ne, kenan waliyi na gaba da annabi. Shine abin da ake so a kai gare shi, shine dalilin dagewa da ta karkarewa. Kuma a ce maka ilmul batin yana hannun waliyai, a ce maka ilmul batin a hannun waliyai yake ba a hannun annabawa ba.
Saboda haka in kana son ka samu ilmul baɗini, ilmul haqiqati, kakka ce zaka ɗauki littattafan hadisai Bukhari, Muslim, kana ta karanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manufa